To fa, Bades Alhaji ya yi kaca-kaca da Bilal Billa kan Davido. Nana Aisha ta tsunduma cikin faɗan Sadiya Haruna da G-Fresh. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa an hangi wannan shahararriyar celebrity, ko kuma dai in ce shahararren celebrity a masana'antar TikTok, wato Bades Alhaji, a halin yanzu fa ya fusata, inda ya fito ya yi kaca-kaca da Bilal Billa akan Davido, bayan da Davido ya yi wa Bilal Billa wani guntun text message, inda a halin yanzu fa wannan abu da Bilal Billa ya fito kamar zai yi hauka. Shi ne yake trending a masana'antar TikTok, amma fa an fara samun mutanen da suka fara warwarewa Bilal Billa wannan hauka da ya same shi, irin su Bades Alhaji. A halin yanzu fa Bades Alhaji ya kirawo hankalin Bilal Billa da ya dawo fa ya san me yake yi, domin shi ma ya dawo tamkar Davido, kar da ya sake ya ce zai kwaikwayi Davido, domin kuwa fa Davido ba abun koyi bane a arewacin Najeriya. Sannan za ku ga yanda wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan wadda muke kawo muku labaranta yau da kullum, wato Nana Aisha, a halin yanzu fa ta tsunduma cikin rikicin G-Fresh da kuma Sayyada Sadiya Haruna. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Assalamu alaikum. Na ga a Northern Trending, wannan page ɗin wani blogger, na ga ana ta tagging ɗina. Na ga sama da mutum 14 na ga suna ta tagging ɗina a comment section. Ina shiga sai na ga magana ne akan Bilal da ya yi akan Davido. Wai an kwashe maƙudan kuɗi an gayyaci Davido, su ga su nan, yana daga cikin top 2 ma wai a arewa, wai mawaƙanmu. Wai me yasa shi ba gayyace shi ba ko yaya ne? Ni na kalla maganan bidiyon, na ƙara kallo, na maimaita, na ƙara maimaita, na ma rasa gane ma shi ina me yake, wani information ma yake so ya tura. Na kasa gane ma irin wani saƙo shi yake so ma ya turawa. To kai yanzu ka ce wai zaka sha maganin hasada saboda yan arewa ya mutu ya tashi. Ni na kasa gane cewa kai yanzu Davido ɗin kake ma hasada ko kuma su Ali Jita da Gwanjan da aka gayyata wurin su kake ma hasada, ban gane ba. Saboda ka ce wai idan aka cire Naziru Sarkin Waƙa sai kai, wai sai Oji Abba ne ko sai waye ka ce waye? To bari in gaya ma, akwai kuskure a maganganunka. A rayuwar duniya duk wanda ya ce shi ne ba shi ba ne. Saboda ni da na yi alkawari ba zan ƙara kafe ka ba. Alkawarin ɗauka, ba zan ƙara kafe ka ba. In dai aka gama na kafe hotonka, to ƙila sai dai ko mun haɗu a airport ko mun haɗu a wani wuri mun yi hoto ko mun yi bidiyo in yi posting. Amma saboda alfarman mutane 18 da na ga sun yi tagging ɗina a wannan page ɗin, sannan na shiga na ga yadda ake zagin ka, ake ma bad comment, ake cewa yaban kai jahilci, wa ya mutu ya tashi, har ga Allah har cikin zuciya na ban ji daɗin abin ba. To ba zan gaya ma yanzu ka sani. Na rantsi da girman Allah, a yanzu a arewa, kun dai san kaf arewa dai a fannin hip hop ba mu da kaman DJ AB. A fannin kuma waƙa ta siyasa, ta yabo, ta waye, wallahi wallahi babu kamar Rara. Yanzu na rantsi da girman Allah, Naziru sai dai ya shiga cikin top 10, amma bai cikin top 5 ma. Balle kai. An sani ko hasadin idan hasada ya sani Bilal kana ƙoƙari in terms of music, in terms of video, in terms of, ka gane, duk lokacin da za ka yi aiki, kai Bilal kana aiki ne mai tsafta, kana aiki ne clean. Amma wallahi wallahi Bilal baka cikin top 10, baka cikin top 10 mawaƙan mu a arewa. Amma in maganin ƙoƙari ne, kana ƙoƙari, kana sakin hit back to back. Yanzu yaro da ya fi kowa trending, ya fi kowa sake jalala, wallahi Oji Abba ne. Saboda tun da aka kafa arewa, kai ko a kudun ma, ba a taɓa samun wai artist guda ɗaya wanda zai jera ma kwana ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya har ya jera ma kwana 30, kwana 30 a ce kullum na duniya sai ya yi show ba. Tun da aka ƙirƙiri arewa ba a taɓa yi ba. A samu ma wai artist wai ya jera ma kwana 3 a jere yana show, wallahi babu, sai Oji Abba. Kai tun da Oji Abba ya zo garin Kaduna, ya bar garin Kaduna ya koma, ya kai kusan sati 2 ko kwana 3 ko sati 3 yanzu da barin shi Kaduna. Kullum na duniya in ka duba story ɗin shi, in ka duba page ɗin shi, posting yake. A posting yake kuma show yake. Ya je show ɗin Wizkid, ya je show ɗin Davido. To su waye Afirka? Wizkid da Davido ne. To ya riga ya je show ɗin su. Ya haɗu da Olamide, ya haɗu da Slim Case. Ga waƙan da ya saka kwana-kwanan nan da shi da Sirkiu. Wanda suke ta ihu suna so su je international ɗin, ba a baki ake zuwa international ba, sai wanda Allah ya zaɓa. Yanzu ga Oji Abba nan. Yaushe yaushe ya fara waƙa? Jiya jiya nan a gaban ku ya fara waƙa, yanzu gashi nan.
Matakin da ya je a cikin wata 6 kawai, ba a taɓa samun wani Bahaushe mutum da ya je wurin ba. Don Allah don Annabi, yaban kai jahilci ne. Bilal, an sani kana ƙoƙari, ko hasadin idan asada ya san kana ƙoƙari. A arewa dole in za a lissafa wanda muke ji da su, dole sai an saka. Amma wallahi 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 yanzu babu wani wanda yake trending sama da Oji Abba. Dan Allah dan Annabi ka dinga iya bakinka. Dan Allah dan Annabi. Ba na jin daɗi in je kuma shi in ga ana zagin ka ana waye, ba na jin daɗi. Haba.
Ana ta bamu breakfast, ana ta ci. Aiki ya biyo kan best choice kuma. Ke kika ba shi yanzu na ban gane me da mota da best choice din ba. Haushi take yayi swimming pool ne ko a'a a Saudiyan da ya kai ta jefa mata zanin rigan bacci ne, a'a me ya faru? Take magana ta tana ba da labarin matarsa na Katsina, yanda uwarsa makauniya kaza kaza kaza. Abu ya ga wuce shekara ɗaya, me na kawo maganar shi? Shi muka kasa gane miki da Musa da Haruna. A'a, wai shi yana bin diddiginta yana tambaya waye waye da ta aura, in yana raye ba za ta yi aure ba. Kuma kin ce bai isa ba. To irin tun da kin ga kin shiru, ki bar magana mana Sadiya. Ki bar magana. Wallahi da mutane da suke ga kamar da kika ce hankali ya zo miki. Kin yi hankali. Kin daina magana media. Kin daina kawo personal issue naki a media. To gashi maganganun da kike ta zo. Kina saka layi ba baki sani ba. Tunda mutum ba maharamin ki ba ne, kin bi shi har ɗaki ya jefa miki rigan bacci. Kisa. Kina sake layi, my sister. In baki sani ba. So duk wanda ya santa ku gaya mata. Tana sake layi. To shugun nan da kika yi kowa yin ga a Sadiya ta canja. Ba Sadiyan da bane. Da Sadiyan da ne, da ta yi trend kowane sati, trending take, labarin ta ne kawai. Amma yanzu kun ga ta koma ta yi shiru, tana minding business nata. A sai duk ƙarya ne kin shirun menene jama zomo ne ko ta yi ƙarya ne, bari ta ba mu breakfast ɗin kafin mu shiga azumi da shi. A sai duk ƙarya ne ba. Kin fito yanzu na sai best, yanzu me yake da miki da best trust da zama lulun shi yake yawo? Ba nashi bane, naki ne. Ki bar shi ji da damuwar shi mana. Tunda ba naki ya fito da shi ba, ai da sauƙi. Yanzu kin fito maganan best da shi da jifa kika sa a gaba. Inda kike shiga ba nan kike fitowa ba. Kin ga yadda kike ta magana nan babu wanda ya fito da sai ciki, ki kiyaye. Wallahi tallahi ki bi duniya a hankali. Duk wanda nasu din ya fito ma haka suka yi bakin da kike yin nan. Ba iyawanki ba ne, ba wayanki ba ne, Allah ne kawai yake kare ki. So ki kama bakin ki ki shiru. Ba wayanki ba ne. Allah ne kawai yake kare ki, so ki gode ma Allah sai kama bakin ki shiru. Da na ga alfaharin ki yayi yawa. Wanda nasu ya fito din ma sun yi bakin da ya bi naki. Ba wanda ya kai su tijara a nan media din. Amma gashi mun ga nasu daga sama har ƙasa. You understand? So ki kama baki ki shiru. Ki daina wani abu. Su din ma ba da sa ransu bane. Su ma din aka ce wai nasu zai fito ba za su waye da su suka ce shi fito haka. Suna ga kamar babu ba. Akwai wata ma cikin su lokacin da aka ce yana da update nata mai ta ce ita duk wanda yake da update nata ya fito da shi. So ta yarda da kanta. Inda ta je ta yi ba ta taɓa tunanin abin nan zai fito, bai fito ba, ya fito. So you should be careful. In kina ganin kamar best choice da wani abu na naki ne gaba ki ɗaya. Yanna diddigin da kike na kai ki zo ki abin da ki zo ki zaman to ke ma ƙarshe naki ne zo yanzu nan. Kina ta kuskure yanda jifar shi gama yin nashi, naki ma ya zo biyo baya. Zuban naki yayi yawa kuma da bakin ki yake kauce hanya. Kice baki a ɗauko personal magana naki. Me kike faɗa yanzu? Yanzu wannan ba personal maganin ki ba ne. Kice an kai ki cikin ɗaki, an jefa miki rigan bacci, an yi kaza. Kina magana da best choice kamar irin like ne kika sa best choice ya zama abin da ya zama yau. Da ko me yake da shi kuma kina mishi gori rashin haihuwa. Matansa nawa bai ta haba haba, you went too far. You went too far. Ki daina irin bakin nan. Oh boy, Allah sarki best choice ya kawo ban tausayi.
Wallahi ya fito sai abu shekara da ya wuce. Shi bai bai fito ya yi surutu ba. Right up. Aka ce ke ko? To zai yiwa za shi ne? Zai yiwa ba akan nashi ba ne? Kin gani ba wanda bai iya faruwa fa. A'a. Ko ta ji zafin dukan da ya dinga mata nan ne. Don ta ce ta da kuwa shi ka. Ta da akwai abin da dai tun tsaka ta dai take fito take wannan surutun nan gaskiya.
To masu sauraron mu, ba tare da na cika ku da surutu ba, nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda Bades Alhaji ya fito ya kace-kace da Bilal Billa kan Davido bayan da Davido ya masa wani guntun text message, inda a halin yanzu fa masana'antar TikTok ta rikice, inda Bilal Billa ya koma tamkar mahaukaci bayan da Davido ya masa wani guntun text message, inda a halin yanzu fa Bades Alhaji ya yi wani zazzafan bidiyo akan Bilal Billa da ya san me yake yi, domin kuwa fa kada ya sake ya ce Davido zai zama madubin dubawarsa. Sannan kun ga yadda Nana Aisha ta tsunduma cikin rikicin Zifresh da kuma Sayyada Sadiya Haruna, inda ta tofa albarkacin bakinta akan wannan rigima. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna mai subscribe.